علمه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. اصطفى آدم ثم تاب عليه وهدى، وابتعث نوحا فبنى الفلك وسرى، ونجى الخليل من النار فصار حرها ثرى، ثم ابتلاه بذبح ولده فأدهش بصبره الورى. وأصلي وأسلم على رسول الله محمد أشرف الخلق عجما وعربا، المبعوث في أم القرى، صلوات الله وسلامه عليه ما تحركت الألسن والشفا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 26 ga watan Zulqa'da, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1438, yayin da daidai da 18 ga watan 8 shekara 2017. Kamar yadda na faɗa ɗazu a wajen huɗubar sallar Juma'a, na ce wannan shine karo na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddare ni da shigowa garin Jos a rayuwata. Kuma na gode ma Allah da harkar addini ce ta kawo ni. Wannan shine abin da muka gada daga kakanninmu sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shehu Abdullahi a littafinsa na Tazyinul Waraqat, bayan da Bawa Jangwarzo a wancan lokacin ya gayyaci su Shehu. Farkon al'amari Shehu Abdullahi ya faɗa ya ce da Shehu Usmanu ya fara da babu ruwan shi da masu mulki, bai mu'amala da su, bai zuwa inda ya suke. Amma daga baya lokacin da jama'ar Shehu ta yaɗu, labarinsa ya shiga wajen masu kuɗi da wanda suke masu mulki ne, wannan ya tilasta wa Shehu dole yanzu sai ya tashi ya nemi masu mulki ya yi mu'amala da su. Da Shehu ya tashi ya tafi wajen Bawa Jangwarzo a wannan lokacin, ya masa bayanin ingantaccen musulunci. Bayan sun dawo ya sake gayyata su karo na biyu. Lokacin da ya zamanto ya ɗauko kuɗi ya rabawa malaman da suka je a munasabar sallah babba, Shehu Usmanu ya miƙe ya ce shi kan da jama'a shi ba su buƙatar abin da sarki zai bayar na kyautar kuɗi. Abin da suke so ya ba su dama ta isar da addinin Allah. Sarki ya ce ya amince wa Shehu Usmanu. Da haka sai ya zamanto daga lokacin da ya dawo daga wannan munajati da suka yi da shi sarkin wannan lokaci, sai ya zamanto duk mutumin da bai jin tsoron Allah yana iya fito na fito da da'awar. Yanzu sai ya zamanto bai iya fito na fito da ita, dan an fahimci sarki yana dafa ma da'awar. Ko dai ka miƙa wuya ko ka koma gefe ka ci gaba da kallon da'awar na tafiya, ko kuma in kai yunƙura sarki amfani da ƙarfin mulkin shi ya karya ka. To shi ne Shehu Abdullahi da ya dawo shi ne wasu baituka yake cewa: bihamdillahi abda'u ma aqulu ala ni'amin alaina la tazulu ala khairil wara salawatu rabbi shafi'il khalqi idh halat hubulu wa ashabin lahu wal ali turran biharul jud ghayruhum duhulu rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgamu thumma hum shubulu. Wato ya ce tsira da amincin Allah su tabbata akan annabi da kuma sahabbansa da mutanen gidansa, ya ce su ne mazaje na Allah, rijalullahi ansarur rasul. Ya ce huwa dirgamu, shi annabi shine babban zaki, sun mahumu shugulu, su sahabbai su ne ƙananan zakokin. Da haka yake cewa wato humu qata'u ru'usal kufri qat'an bi asyafin taqulu laha nusulu. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa Wato algadwatu war ramyatu, mutum yi safiya da asubanci don wani abu da ya shafi addinin Allah ya fi duniya da abin da ke cikinta. Akwai malamai a wannan gari a da da suka ba sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gudunmawa tun farkonta. Ba za mu manta da ɗaya daga cikin manyan malamanmu ba bayan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, shine a Sheikh Sama'ila Idris bin Zakariya, wanda ga ɗaya daga cikin ‘ya'yansa Malam Khuzaima muna tare da shi a wannan dare. Ba za mu manta a baya-bayan nan ba da Sheikh Alhassan Sa'id Alhafiz, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Duk wani malami da aka kashe shi ko ya mutu akan tafarkin sunnar Annabi Muhammad, muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Tun daga kansu Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma su Sheikh Albani, Allah ya ji kansu, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa sun huta. Maudu'in da za mu yi karatu a kan shi da daddaren nan, me yasa kisan Husaini ya shahara, amma wanda suka kama shi hannu da hannu suka kashe ba su shahara ba? Me yasa? Labari ya zo min an ce an aika wa 'yan shi a goron gayyata, da faɗa musu nurahibu bihu, muna musu maraba da zuwa, kuma mutum ya kwantar da hankalinsa, ba ɗan shi'a ba da ya karatu a Najeriya ko ya fita waje ya karatu, ko Kulaini ne mai kafi zai dawo duniya, daidai muke da shi in Allah ya dawo. Wannan shi ne. Saboda haka muna nan da muna nazaruri. Ko ranar nan Malam Idris bai san cewa shi wannan na Baucin ba ya cika baki ya ce malaman su ba a isa ma a tattauna da su ba. Na ce ai mun yi munazara da shi ta awa 5, awa 3 akan matsalan Ahlul Baiti, awa 2 akan matsalan zagin sahabbai. Saboda haka maganan wani ya cika baki ya ce babu. Kuma da izinin Allah, ɗaliban da suke bibiye da mu a kwana biyun nan, zan yi ƙoƙari in ɗora ɗalibai a kan layi, ka san shubuhohin shi'a ta fuskar naƙali, ka san kuma shubuhohinsu ta fuskar aƙali, ta yadda da zaran mutum zai buɗe baki ya magana, kafin ya magana ka san me zai faɗa. Maganarsa ba za ta fita ba in ma kaza, in ma kaza, in ma kaza. Wallahi in kana karatu kana bibiyar matsalolinsu da shubuhohin, to yadda ka san Allah ya faɗi cewa wa inna auhana buyuti labaitul ankabuti, to haka shubuhar take. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi cewa a duk duniya babu wanda ya kai su amfani da wauta wajen hankali, sannan wajen naƙali ciranto maganar wani, duk duniya babu wanda ya kai su ƙarya. Wanda in wata munasaba ta bayar daga cikin munasabobi da za mu yi karatu don yin amfani da projecto, za mu tabbatar da wannan aƙidar da muka faɗa. Su tabbatar da abin da bai tabbata ba, sannan abin da ya tabbata su kore shi. Babu wanda ya kai shi a wannan. Kwanan nan wanda suke bibiyar Kibla FM ɗin da muka yi muƙabala da shi wannan ɗan shi an faru, wanda na san da dama daga cikin suna nan garin Jos, amma muƙabala ta zo muku ta hanyar social network. Dalilin da ya janyo wannan muƙabalar, tafsirin da muka yi a Sokoto, su mutanen da ke America ta karatun yana zuwa musu, to wannan gidan rediyo sai suke ganin cewa na zafafa magana akan shi'a, to sai aka gayyace mu. Haka ce ya kamata in zo in yi bayani wani dalili ne yasa nake yin zafin nan. To da na zo ranar farko na yi program, aka buɗe ta wa telefon don a yi tambaya, na kawo asali. Da dama daga cikin mutanenmu suna da jahiltar cewa hatta usuluddin da musulmin duniya kakaf an saba da shi'a. Tunda na fara karatu har yanzu da nake wannan mawqifin, ban san wata matsala ƙwaya ɗaya ba da aka yi ittifaki tsakanin musulmi da shi'a.
Duk abin da ka sani a musulunci, to khilafuhu huwa shi'a, sabaninsa shine shi'anci, ko babu istisna'i, ban maka ba. To shi ya zo ya attacking ɗina, to an ce dama ɗabi'arsa kenan, idan an gayyato malamin sunna ya zo yi program, sai ya zo ya attacking ɗin shi. Sai na ce to mu sa wata rana mu haɗu, yadda kun ji yadda ya ta kwamba kan baya akan usuluddin ɗinsu. Daga baya zo ya tabbatar da cewa imamanci na gaba da annabta. To ana nan kuma sai ga wani matsiyaci shi ma, in Allah da yau ina baro Kaduna, ina hanya na saurari program ɗin da suka yi da shi na awa 2 da wasu mintuna. Shi kuma ya tattago rigimar cewa Abu Talib ba ma maganan musulmi ba ko sahabi, a'a, annabi ne ma. Wallahi tallahi, odiyan yana nan na minti 5 da suka turo min da kan program ɗin da aka yi da shi. Kaga wanda ya karɓi musulunci da shaidan musulmin duniya kamar Abubakar da Umar suka mutu, aka zo aka rufe shi, ga Abubakar ga Umar suka ce ba su yadda da musuluncin shi ba, wanda bai tabbata ba musuluncin shi kuma suka ce a'a, ya ma wuce musulmi, ya kai matsayin annabi. Yana nan an yi program da shi kwanan nan. Saboda haka wannan shine maudu'in da za mu tattauna a yau a wannan dare, akan menene yasa kisan al-Imam Husaini ya shahara, amma wanda suka kama al-Imam Husaini hannu da hannu suka kashe shi su ba su shahara ba. Matakai ne za mu bi a wannan karatu kamar haka. Na farko, wane ne al-Imam Husaini? Ya tabbata a cikin Siyaru A'lamin Nubala na Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad bin Ahmad bin Usman bin Qaimas Az-Zahabi, wanda ya rasu hijira na da shekara 748, a mujalladi na ainihin wato 3, shafi na 280, ya kawo shi a tarjama ta 48. Ya ce Al-Hussein shine Ash-Shahidu Abu Abdullahi bin Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Sai ya ce al-Imam Sharifu. Haka al-Imam Zahabi ya tarjama sa a cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce al-Imam Ash-Sharifu Al-Kamilu, sai ya ce sibda Rasulullahi wa raihanatuhu min ad-dunya wa mahbubuhu. Sai ya ce Abu Abdullahi Al-Husayn ibn Amir al-Mu'minina Abi al-Hasan Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay al-Qurashi al-Hashimi. Wannan ita ce yadda tarjamarsa ta zo. Da haka don mutumin da ya zo da da'awa ta ƙaunar Ahlul Baiti, idan ya samu Ahlus sunna, sai mu ce maka hazihi bida'atuna ruddat ilaina, ai dama kayan mu ne ka dawo mana da shi, don mu muke ƙaunar su ƙaunar da ta dace da shari'a, babu guluyi, sannan babu kuma ainihin wato ifrad. Tarjaman al-Imam Husaini ta zo a cikin littattafai da dama wanda suka haura har littafi sama da 15. Akwai Nasbu Quraish, akwai Tabaqatu Khalifa, akwai Al-Muhbir, akwai At-Tarikhul Kabir na al-Imam Bukhari, sannan akwai Al-Jarh wa Ta'dil, akwai Tarikhut Tabari, sannan akwai Muruj zahab, akwai Al-Mustadrak, akwai Al-Hilya, akwai Jamharatu Ansab al-Arab, akwai Al-Istisab, akwai Tarihu Baghdad, akwai Tarihu Ibn Asakir, akwai Usdul Ghaba, akwai Al-Kamil, akwai Tahdhib al-Asma'i wal Lughat na al-Imam an-Nawawi, akwai Tahdhibul Kamal, akwai Tarikhul Islam, akwai Al-Ibra, akwai Tahdhibut Tahdhib, akwai Al-Wafi bil Wafiyat, akwai Mir'atul Jinan, akwai Al-Bidaya wan Nihaya, akwai Gayatun Nihaya, akwai Al-Isaba, akwai Tahdhibut Tahdhib, akwai Khulasatu Tahdhibul Kamal, akwai Shazaratu Zahab, akwai Tahdhib Ibn Asakir. Wannan yana daga ciki. Waye mahaifin al-Imam Husaini? Shine Ali bin Abi Talib, Allah ya kare shi da yadda. Sunan mahaifin al-Imam Husaini kamar yadda muka sani shine huwa Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf ibn ammin Nabi, dan ammin manzon Allah, wa zawju sayyid nisa'il alamina, kuma matar shugaban matan talakan duniya ita ce Fatimatu bintun Nabi.
Wa Abul Sibtaini Al-Hasan wal Husayn alaihim assalam. Wannan wato shine mahaifin al-Imam Husaini. Da haka ummuhu Fatimatu binta Asad, mahaifiyar Sayyidi Ali kenan, bin Hashim bin Abd Manaf, wa huwa awwalu Hashimi yuladu, wato shine farkon Bahashimi da aka ainihin wato haifa min Hashimiyyati. Alkunyarsa ana ce masa Abul Hasan, sannan ana masa alkunya da Abu Turab, kuma wannan shine abin da ya fi so daga cikin alkunyar da ake masa, saboda wannan suna ne da ya fito daga bakin babban mai gida Annabi Muhammad, babba dan babba farin jakada. Sayyidina Ali ya musulunci yana yaro ɗan ƙarami, yana shekara 8 akan zance wanda ya fi inganci. Ya aure mata, akwai Fatimatu bintu Rasulullahi, Fatima ‘yar Annabi Muhammad. Lokacin da Nana Fatima ta rasu ne ya auri wasu matan. Kuma dalilin da ya sa Annabi ya faɗi cewa Fatima tsoka ce daga gare ni, Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙare shi da yadda, ya je yana neman Fatima ‘yar gidan Abuja. Suka samu matsala, ta taho gida. Mun san mu a aƙidar mu Annabi ne kaɗai ma'asumi. Suka taho gida, da haka wanda ya ce maka idan Fatima ta yi fushi da Abubakar, ka faɗa mai ka ce kafin ta fara yi da Abubakar ta yi da Ali. Kuma wani bai san gurin ba, mu mun karanta har a littattafan shi sai mu nuna mai. Na zo da littattafai suna mota, sun fi guda 20, duka din na Shi'a ne. Shi yasa ɗaya daga cikin hanyar da ɗaliban ilimi za su yi don magance matsalar Shi'a, to ka nemi littattafansu, saboda akwai su da deny. Ka faɗa abu ya tabbata, mutum ya ce ai ƙarya ne, wallahi shari'a ake mana. Saboda aƙida ce da ta gino akan rufa-rufa da tadlisi da ɓoye-ɓoye. Shi yasa na sha faɗa, ko malamin addini ne kaga yana rarrage fa akan Shi'a, to ɗayan biyu: ko dai bai fahimci shi'ancin ba, gashi ɗauke da riga ta ilimi amma ya jahilci mai cece Shi'a, to dole kuma kai masa uzuri da jahilci. In ku ya yi karatu ya gane abin da Shi'a take ciki kuma kaga yana rarrage fi, billahi allazi la ilaha illa huwa, kar ka raba ɗayan biyu, munafiki ne shi ma. Wallahi akwai munafunci a zuciyarsa, bai taɓa yiwa. Da haka da ta taho gida ta ce inna qawmaka yaz'umuna annaka la tagdabu libnatika, mutanenka na faɗa cewa ba ka fushi idan an taɓa yarka. Annabi ya sa aka haɗa mambari, ya hau ya gode ma Allah, ya ce ku sani fa mun ba Abul As ibn Rabi aure, ya mutunta mu, mun mutunta shi. Mun ba Usman dan Affan aure, ya mutunta mu, mun mutunta shi. Yace babu yadda za a yi a haɗa aure tsakanin ‘yar gidan annabin Allah da ‘yar gidan maƙiyin Allah. Yace ku sani Fatiman nan tsoka ce daga gare ni, abin da yake cutar da ita zai cutar da ni. To bayan da ta rasu, Allah ya ƙare ta da yadda, ya aure ainihin wato an gane, ya aure wato Amamatu binta Abil As, mahaifiyarta Zainab binta Rasulullahi, mahaifiyarta ita ce Zainab ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, ‘yar uwar wato mahaifiyar wata ya aura. Eh? Za tura namba ne ko? Eh? Salisu Albani ko? Namban ma za a tura mu? Usman? Wannan yana daga ciki. A saboda haka sannan akwai Khawlatu bint Ja'far bin Qais, ita ce mace ta uku. Akwai Laila bint Mas'ud, Ummul Banin bintu Hazam, sannan akwai Asma bintu Umais, sannan akwai As-Sahba bintu Rabi'a, sannan akwai Ummu Sayyid bintu Urwa. Wannan su ne matan da ya aura bayan Nana Fatima ta koma zuwa ga Allah. ‘Ya'yan Sayyidi Ali kuma ‘ya'ya ne wanda maza daga cikinsu akwai Al-Hassan, akwai Al-Hussein. Tambayar da muke wa shi a har yanzu, ko shi wannan ɗan shi'an da muka yi da ya kawo la yana da ahadun zalimina, yana so ya jingina ci Abubakar da Umar Da Usman azzalume ne, bai kamata su yi mulki ba bayan Annabi. Nace to ai ba Abubakar da Umar ba, har ƴaƴan Hassan tun daga kan Ali Zainal Abidin babu imami kuɗi a cikin ƴaƴan Hassan. Nace to su ma suna daga cikin azzaluman ne? Idan Allah ne ya naɗa, ya aka yi naɗa ƴaƴan Hassan, ƴaƴan Husaini banda ƴaƴan Hassan? Sai ya ce wai sai dai a tambayi Allah, tunda bai da amsar da zai bayar. Mu kuma in dai ƙaunar Ahlul Bait za a yi, dalilin da ya lizumta mana ƙaunar ƴaƴan gidan Husaini shine dalilin da ya lizumta mana ƙaunar ƴaƴan Hassan. Shine dalili. Baka da wani dalili da zaka zo ka lizumta mana bin ƴaƴan Husaini kaɗai banda ƴaƴan Hassan. Sai ka kawo inda Allah ya faɗa ka ko inda Annabi ya faɗa haka. Babu. Akwai Muhammadu Akbar, akwai Abdullahi, akwai Abubakar a cikin ƴaƴan Sayyidi Ali. Akwai Al-Abbas Al-Akbar, sannan akwai Usman, akwai Ja'far Al-Akbar, akwai Abdullahi, akwai Yahaya, akwai Aun, akwai Umar Al-Akbar, akwai Muhammad Al-Awsat, Muhammad Al-Asghar. ‘Ya'yansa mata kuwa akwai Zainab al-Kubra, akwai Ummu Kulthum al-Kubra, akwai Ruqayya, akwai Ummu Hasan, Ramla al-Kubra, Ummu Hani, Maimuna, Zainab al-Kubra, Ramlatu as-Sughra, Ummu Kulthum as-Sughra, Fatima, Umama, Khadija, Ummu Kiram, Ummu Salama, Ummu Jafar, Jumanatu, sannan akwai Nafisa. Amma billahi alaikum, wayannan ƴaƴan sunayen na yawo a bakin musulmi, wato a bakin ƴan Shi'a, a matsayin ƴaƴan Sayyidi Ali. Wani in ba irin wannan taron ba bai taɓa ji ba a duniya, bai san Sayyidi Ali na da ƴaƴa ba banda Hassan dawa da al-Imam Hussein. To wannan yana ciki. Da haka mutane ne wanda abin da ya tabbata su karyata shi. Cikin littattafan da na so zo da shi na manta, wataƙila ku biyo mu munasabobin wasu karatuttuka za ku gani. Hatta maganin cewa Annabi yana da ‘ya'ya mata guda huɗu sun karyata, sun rubuta littattafai akan wannan matsalar. Kaga wannan ƙaryata sarihin Qur'ani ne, dan Allah da ya tashi cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajika, sai ce wa banatika. In Annabi ya ɗaya yake da ita, Allah ba zai ce wa banatika ba, dan duk ko kai daƙiƙi ne, in dai ba wai baka taɓa zama a benci ba ne sai na mai shayin ƙofar gidanku. In dai ka taɓa zama benci na karatu, ka san bintun shine mufrad, bintani shine musannan, jam'insa shine wa banat. Ba yadda za Allah ya ce wa banatika sannan wani zai wasa da hankalinka ce a ai ƙarya ne, yar Annabi ƙwaya ɗaya ce ita ce. Na wannan renin hankali ne, ya girmama. To mahaifiyarsa ita ce na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Ita ce mahaifiyar al-Imam Hussein. Ya tabbata al-Imam wato Az-Zahabi haka ya sake buɗe tarjamar ta a cikin Siyaru A'lamin Nubala, yake cewa Fatimatu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sayyidatu nisa'il alamin fi zamaniha, sannan al-bid'atun nabawiyya wal jihatu al-mustafawiyya, ummu abiha bintu sayyid khalqillah ko bintu sayyid al-khalq rasulillah Abul Qasim Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf al-Qurashi al-Hashimiyya wa Ummul Hasanain. Ita ce mahaifiyar al-Imam Hassan da kuma al-Imam Hussein. Ba tarjaman na Fatima zami ba, Allah ya ƙara mata yadda. Wataƙila a wani karatun, a wata munasabobin, a iya samun wata rana ai magana akan wace ce na Fatima, mawqifinta a wajen Ahlus sunnati wal jama'a. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, ya buɗe babu fada'il Fatimata bintin Nabi alaiha salatu wassalam. Wa'annan littattafan na hadisi guda shida, babu littafin da zaka ɗauka wa'annan mutanen da suke da alaƙa da gidan Annabi sai kaga akwai manaqibu nasu. Bukhari in ka ɗauka sai kaga ya buɗe manaqibu na mutanen gidan Annabi. Muslim haka, Tirmizi haka, Nisa'i haka, Ibnu Majah haka, Abu Dawud haka. Amma mutanen nan haka kullum suke tuhumar Ahlus sunna da cewa wai ba sa son mutanen gidan Annabi saboda su sun yi guluyi a ciki. Mu da muka haɗa su muka riƙe ga baki ɗaya ba mu wariya ba, wai kai ne maƙiyin. Wanda kuma ya ware ya zaɓi wanda yake so, ya watsi da wanda yake ganin bai masa ba, wai kuma shine masoyin. Sannan al-Imam an-Nawawi ya kawo a cikin babin kiyaye sirri a cikin Riyadus Salihina.
Nana Aisha take faɗa take cewa kunna azwajin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama indahu. Muna wajen Annabi wata rana, falam yughadir minhunna wahidatan, ba a ƙyale kowace daga cikin matan Annabi ba sai da ta zo wannan wajen. Tace ana zaune, fa aqbalat Fatimatu tamshi ma tukhti mishyatuha min mishyati Rasulillahi. Yace in ka ganta daga nesa tana towa, in ta juya bayan za ka ɗauka babban mai gida ne yake tahowa, saboda yadda kamanceceniyar ta yi kamanceceniya. Tana daga cikin mutane guda shida da suka yi kama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka Nana Fatima ita ce mace ta biyar, mutum biyar ɗin ta shida ma maza ne. To cikin mutanen da suka yi kama da Annabi 100% babu kaman Alhassan ɗan shi. Amma abin mamaki sai ka ga wai ‘yan Shi'a da suka tashi daga kan al'imamu Hassan, Hussein Ali bin Abi Talib na uku, daga kan al'imamu Ali Zain al-Abidina, duka a imma guda tara cikin ‘ya'yan Hussein suka ɗauka, babu ɗan Hassan ko ɗaya, ko ɗaya babu. Kuma mai wannan aƙidar gobe yana da dama ya fito ya ce maka kai ne baka san Ahlul Baiti, shi yake son wa, kuma ya fito ya ƙarya ya ce wai Allah ne ya naɗa. Sai ka faɗa mana inda Allah ya faɗa ya naɗa. Shi wannan nazariya da ya zo ya yi magana, ai amsar da nake jefa musu kenan. Amsa ta karatu za ku ba mu, ba hayaniya za ku yi ba ko rigima. Ba wata makaranta da ake siyan hayaniya ko karatu ko ake siyan hayaniya ko rigima ko waye. In ta ɓaci kawai sai ka zama rigimamme, ko kuwa? Amma yanzu baka isa ka zo ka karɓi makirfon ɗin nan ka ci gaba da karatu ba, sai in kayo karatu sannan za ka zo ka karɓi lasifikan nan kai karatu. To wannan ita ce ƙa'ida. Cikin maganganun shi ya faɗa, shi wannan nazariya alaihi min Allah ma yastahiqu, ya faɗa ya ce duk annabawan Allah kakaf idan ka cire Annabi Muhammad, ya ce babu wanda ya kai Ali daraja a wajen Allah. Ya ce ko Musa ne ko Nuhu ne ko Ibrahim ne, haka ya faɗa, ya ce ba su kai Ali daraja ba. Ya ce kuma in ka jawo shi ka bashi. Ya ce kuma Allah ne ga daman yin haka. Mun san dai shi ba annabi ba ne, ba wahayi aka mai ba. In dai Allah zai faɗi wani ya wani, ya kamata mu samu nassin a Ƙur'ani ko ta bakin Annabi. To bashin da muke bi a ayoyin Ƙur'ani sura 114, muna jiran ran da wannan Shi'a zai kawo mana inda Allah ya ɗauko Ali bin Abi Talib ya ɗora shi akan annabawa, ya ce sun fi ya fi annabawan Allah daraja kan. Da haka aƙidar musulmi da suke bauta ma Allah da ita, duk wani mutum da ka sani in dai ba annabi ba ne shi, to annabin Allah na gaba da shi wajen daraja. Wannan mu ita ce aqidar da muke bauta ma Allah da ita. Amma a aqidar Shi'a to abu ne mai sauƙi a gurin su ga sun ɗauko wani mutum su ɗora shi akan annabin Allah, kuma su kememe su ce a tafo Allah ya kashe su, wannan mutumin ya fi annabin Allah daraja. To tunda magana ake ta karatu da ilimi, wannan shi ne abin da muka ce muku, tunda malamin ku ne ya faɗa, inda wanda zai iya kare ta zai fito ya kare maganan a gidan ainihin wato karatu. Kuma kamar yadda muka ce muku, nurahibu bikum, muna muku barka da zuwa, da gaske ne muna muku barka da zuwa. Dan haka in an samu wani wanda yake babba ne, ina nufin a cikin su a kabira mujrimiha, ba fa ɗan ƙarami ba wanda in ka zo da littafi ba wasali ba zai karanta ba, shi ya ja littafin, littafin ya ja shi, saboda ya ga kayi suna, shi ma ya zo yana so ya jingina da kai dan ka daga shi. A ina irin wannan ko ta waya mutum ya kira ban saurare shi, dan ba duk kare yayi haushi bai kamata ka saurare shi. Amma su manyan sun sani su muke magana. Saboda haka ba laɓewa za a yi ba a turo wani mutum, shi ya kamata ya fito da kansa. Dan haka a shirye muke, duk sanda wani ya aiko mana da goron gayyata daga cikin manyan ya ce yana so zai tattauna da mu, a shirye muke za mu tattauna da shi don ƙoƙarin fitowa da al'umma gaskiya, a gane gaskiyar da inda aka ainihin wato nufa. Da haka na Fatima tana tahowa, na Aisha ta ce kamar tafiyar ta tafiyar babban mai gida Annabi Muhammad ne. Lokacin da Ta zo, Annabi ya ganta ya ce, "Marhaban bibnati, barka da zuwa ‘'yata." Ya zaunar da ita, ya mata magana ta kunni. Mai ruwaya ya ce ko dai ta dama ko ta hagu, Annabi yana gama mata magana sai aga ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, sai sake mata magana ɗaya kunnen, sai aga ta yi dariya. Sai na Aisha ta ce, tun da nake a duniya ban taɓa ganin lokaci ɗaya ba a ce mutum ya dariya kuma ya kuka sai yau. Me ya faru ne? Sai na Fatima ta ce, a wannan tsakanina da mahaifina ne, babu ruwanki. Sai da wato Annabi ya rasu, sai na Fatima take ba na Aisha labarin cewa lokacin da kika ga na shigo gida, Annabi ya mun magana ta ɗaya kunne na, na yi kuka, ya ce min ne idan ya bar duniya ba daɗewa ni ma zan bi shi. Da haka tsakaninta da shi wata 6 da ‘yan kwanaki. Da haka sai ya ce mata, wa ni'imar salafu ana laki, ma dalla da ni in zaman miki magabaci kuma. Ya ce wannan maganar da ya ta ce wannan maganar da ya shi ne abin da ya sa ni kuka. Ya ce magana ta biyu da kika ga na yi dariya kuma, ya ce ne ba za ki yadda ki zama ke ce shugaban mata a aljanna ba. Da haka hatta maganan cewa wannan ita ce shugaban mata a aljanna, na daga cikin wanda suka ruwaito wannan hadisin akwai Nana Aisha, Allah ya kare ta da yadda. Amma yau ba matar da mutanen nan suka tsana har walima suke haɗawa. Wannan magana nake faɗa maka, banda magana ta littafi, muna da bidiyo bidiyo, har walima ake haɗawa ranar murna da ranar da Nana Aisha ta mutu. Akwai daga cikin wato malaman shi a wanda bakinsu bai da kyau akan matar Annabi Muhammad, irin siyasar Habib, irin su Hassan Liyari, da aka zo aka haɗa walima bayan an gayyato wasu mawaƙa mutum huɗu suka yi zagi na rashin mutunci ga matar Annabi. Ko ‘yar iska zaune gari banza a garin Jos bai kamata a yi irin wannan waƙa a zagi ta ba, amma haka aka wa matar Annabi. Shi malamin nasu da ya tashi, Yasir Habib, zai yi magana, yana minkewa bayan ya gama mukaddima cewa yanzu da nake magana da ku ɗin nan, ina tabbatar muku Aisha ‘yar gidan Siddiqu tana wuta. Duka wannan bidiyon yana nan, in buƙata ta sa mu yi amfani da shi yanzu, za mu iya yin amfani da shi don mutane su ainihin wato gani. Wannan kenan. Da haka al'imamu Husaini ya koyi karatu daga kakansa, daga iyayensa, wato mahaifiyarsa na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, da mahaifinsa Ali, Allah ya ƙare shi da yadda, da wasu daga cikin sahabbai, sannan da dama daga cikin sahabbai da ɗabi'ai sun koyi karatu a wajen al'imamu Husaini, jikan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hani bin Hani ya ruwaito yake cewa daga Ali bin Abi Talib, yake cewa Al-Husainu ashbahu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min sadrihi ila qadamihi. Al-Imam Husaini wato daga kirjinsa zuwa ainihin wato kafarsa yana daga cikin mutanen da suka yi kama da Annabi ta wannan ɓangaren, amma 100% to babu kaman al-Imam Hassan yayansa yana daga ciki. Wannan shine al-Imam Husaini, Allah ya kara masa yadda. Ibn Abi wato Nu'um qala yake cewa kuntu inda Ibn Umar, na kasance wajen Abdullahi dan Umar, fa sa'alahu rajulun, sai wani mutum ya tambayi Abdullahi dan Umar an damil ba'ud, akan jinin sauro. Fa qala, sai ya ce, mimman anta, kai da ka zo kana tambaya akan jinin sauro daga ina kake? Fa qala, sai ya ce, min ahli al-Iraq, ni daga cikin mutanen Iraki ne. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, unzur ila hada yas'aluni an damil ba'ud, ya zo yana tambaya ta hukuncin jinin sauro. Wa qad qatalu ibna rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alhali kuma sun kashe dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa qad sami'tu rasulullahi yaqulu huma rayhanatayya min ad-dunya. Yace ni na ji Annabi yana faɗa fa, yana cewa waɗannan wato ‘'yan lelena ne, wato fulawoyi ne masu ƙanshi na guda biyu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To matsaloli sun faffaru bayan Annabi ya koma zuwa ga Allah. Yana da kyau ga duk ɗalibin karatu Daga rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa kashe al-Imam Husaini, hijira shekara 61, to kai ƙoƙari a tarihi ka san me ya faru a wannan dan tsakanin. Duk abin da ya faru na ɓata tarihin musulunci da shigo da abin da bai ciki a ciki, to a wannan ɗan datsin ne aka yi shi. In ka riga ka san me ya faru a wannan ɗan tsakanin, to babu yadda za a yi wani mutum ya zo ya yawo da hankalinka, ya zo ya maka ƙarya. Kuma ku lura da kyau ku gani, shi'a ba su shagaltu wajen abin da ya dame su su koyi ƙur'ani ba ko wani matsala ta ilimi, a wannan tarihin ne suke makalkalewa. To da ka san abin da ya faru a ɗan wannan datsin, babu yadda za a yi mutum ya zo ya wasa da hankalinka a wannan ainihin wato yanayi. To don haka ɗaya daga cikin karatuttukan da za a yi idan an samu dama shine akwai abubuwan da suka faru bayan rasuwar Annabi Muhammad. Da haka shi zai sa sai mutane su ƙara fahimtar abubuwan da kyau, me ya faru na ainihin wato rashin jin daɗi bayan Annabi ya rasu. Lalle al'umma ta shiga cikin jarraba. Kuma kafin kashe al'imamu Hussein da za mu yi magana, kowa ya san mutum na farko da aka fara kashewa a musulunci shine Sayyidina Umar. Ya shigo masallaci ya ce a daidaita sahu a haɗa kafaɗa, ashe akwai wani arni a gaba, Abu La'atul Majusi, da wuƙa ya sa mata kozin ya burma masa Sayyidina Umar ya kashe shi. Mutum na biyu da aka kashe a musulunci shine Sayyidina Usman. Kafin ya bar duniya, Annabi ya ce masa, Allah zai sa maka riga ta shugabanci, wasu za su zo da ƙarfin bala'i sai ka cire, kakka cire. Kuma haka aka. Wannan matsalar in mun zo karatu na gaba za mu buɗa ta, ta yadda aka yi amfani da mutanen Misra da Iraki. Wannan Bayahudan mutumin da ya shigo addinin musulunci, Abdullahi bin Saba'i, shi yasa yanzu al-mu'asiruna nasu, malaman zamani na Shi'a, da suka ga wannan abin zai dinga ba su matsala, sai suke karyata cewa ƙarya ne, ba ma wani mutum Abdullahi bin Saba'i. Kuma ba zai yiwu ba wannan matsala ta ƙaryatu a tarihi. Wannan abu ne da ya tabbata cewa an yi shi. Aka zo aka dinga ɗaukar stamp na Nana Aisha a rubuta da stamp na Abdullahi dan Zubairu, a yi amfani a turawa mutanen ƙauye a ce ai gashi nan suna ƙin mulkin Usman. To haka aka zo aka zugo mutane a kan shi, suka zo aka kashe shi. Za ka ji kuma irin kisan da aka yi. Yanzu a wannan mawƙifin za mu tattauna a kan kisan da aka yi Husaini, kuma duk duniya ta yarda da cewa kisan da aka yi masa zalunci. Amma tare da haka, kar ku manta mutanen Iraki, yadda za mu zo mu bayani, aiko masa suka yi, ya yi tashi ya fita cikin shirin yaƙi. Amma muka yi ittifaki cewa kisan da aka yi ga al'imamu Husaini jikan Annabi Muhammad, wannan kisan zalunci. Idan wanda ya ɗauki makamin ya fita an kashe shi, kisan ya zama zalunci. Ya kuma wanda shi ne amirul mumini na gabaki ɗaya, yana gida bai fita ya ce ma kowa uffin ba, aka zo aka yi attacking ɗin shi a gida, masallacin da ya siya aka expanding ɗin masallacin a lokacin Annabi, ya sa limami, yanzu aka zo aka hana shi fitowa masallacin ya sallah. Rijiyar da ya siya, Annabi ya alƙawari wanda ya siya aka dinga shan ruwa da musulmi yana da aljanna, aka hana shi shan ruwa. Aka yi kaza, aka yi kaza, da azumi a bakin shi, yana karatun Ƙur'ani, aka kwantar da shi aka yanka shi. Billahi alaikum, ka haɗa wannan zaluncin da wancan. Amma me yasa ake ta maganan kisan a su a gurin su ma Usman ɗin nan, duk da irin wannan kisan da aka mai, ba ma musulmi ba ne? Shi yasa Hassan bin Sabit yake cewa dahu bi ashmatu unwan as-sujud bihi yaqta'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Sun yanka dattijo wanda kan shi ya cakuɗa da farin gashi da baki, yakan yanke dare banda tasbihi da karatun Qur'ani ba abin da yake ma Allah. Kaga kisa aka. Wannan ya kawo rikici tsakanin Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya bayan an kashe Sayyidina Usman, wanda wannan kadiyar ita ma za mu zo kanta. Daga baya mutanen da suka goyi bayan Sayyidina Muawiya aka dinga rigima tsakaninsu da Sayyidi Ali. Wanda suka goya ma Sayyidi Ali baya, da aka zo aka yi sulhu, Su suka sake ballewa gefe suka ce ai da Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya duk kafirai ne, su ne khawarij. Addinin musulunci ya haɗu da bala'i. Kuma suka zo suka yi mitin suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku, kuma duk wanda za a kashe nan sahabbai ne. Suka ce dole sai an kashe Amr bin al-As, sannan dole sai an kashe Muawiya, sannan dole sai an kashe Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Aka turo suka zauna suka yi mitin wanda zai kashe Amr bin al-As. Da ya taho, ran da ya taho sai aka yi rashin sa'a, Amr bin al-As bai da lafiya, bai fito sallah ba. Limamin da aka sa ya zo ya burma mai wuka ya kashe shi. Da aka sai kai hankali, in ka zama dan gaba gaba da ba liman a ce to shiga in da aka zo zabba haliman ba a sami ka ba, kai za a zabba hawan ne. Wanda aka turo masa yana namun Mu'awiya da ya zo ya kawo suka da wukar ciki ya so ya burma mai ita, kuma wuka ce sai an sa mata pozin sana ake tahowa. Ya kawo suka ya kauci, bai same shi bai same shi a cinya. Wannan yayin sababin da Muawiya har ya bar duniya ya daina haihuwa. Suka turo Abdurrahman bin Muljam al-Khariji, shi ya zo da asuba ya kashe Sayyidina Ali. Amma tambayar da muke muku, me yasa matakin da kuka ɗauka akan makisan Husaini inda gaske ne ba ku ɗauki wannan matakin kan makisa Ali ba? Kuma mu a gurin wallahi Ali ya fi daraja a wajen Allah sama da Husaini, saboda manƙaba da matsayin da ya taka al-Imam Husaini bai taka ba a wajen. Wani da na mai tambaya ce, me yasa kuke yin bakin ciki da makoki na Husaini ba ku yin na Ali? Sai ya ce wai haɗa suke ga baki da. Na ce to waye ya ce ku haɗa? Waye ce ku haɗa? Wannan shine abin da ke faruwa. To wayannan matsalolin da suka faru, Yazidi ya zo ya hau shugaba. Ku gane fa abin yana da tasalsul ne, saboda ai ga wanda ya kashe Sayyidi Ali tare da kuma Sayyidina Ali ya fi al-Imam Husaini daraja a musulunci, amma shi in ka koma kan shi babu tasalsul. Da an koma, idan aka ɗauko matsalar kisan Husaini, to sai a jona ta ga Yazid. To Yazidin nan shi kuma daga ƙarshe za a ce maka waye ya ɗora shi, sai a ce baban shi. To shi kuma baban Yazidin nan waye ya ɗora shi, sai a ce maka Umar ne ya ɗora shi. To tasalsul abin zai ci gaba da yi har sai ya tike kan Abubakar da Umar. Matsalan kisan Husaini ya faru, ko da ya faru da Sayyidi Abubakar da Sayyidina Umar ba sa duniya. Amma billahi alaikum, me ya kawo idan watan Al-Muharram ya zo a cika titi a zagi Abubakar da Umar akan matsalar da ta faru su ba sa duniya, ba su ma san me ya faru? Me ya kawo su ciki? Me ya kawo su ciki? To wannan shi ne abin da yake faruwa. To za ka zo ka ji mawƙifin Yazidu a wajen mu in baka taɓa ji ba, kuma mawƙifin da yake ingantacce, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, mutane sun kasu gida uku akan matsalar Yazidu ainihin wato dan Muawiya. To gwargwadon dama yadda zamani mutane suka lalace, gwargwadon koje na kamaranta Tamamul Minna akan wato fi qitalil fitan, duk lokacin da mutane suka lalace to sai Allah ya jarrabe su da shugaba daidai su. Yasa mutanen Iraki daga ciki irin wannan ita ce ɗabi'arsu, duk wanda aka tura ya shugabance su sai sun mai rashin mutunci. Shi yasa Sa'ad bin Abi Waqqas yana daga cikin mutane guda 10 da annabi ya musa shaida ga 'yan aljanna, kuma annabi ya sa mai suna da bakinsa yake masa mujabud da'awa. Akan shi ne annabi ya kalle shi ya ce rubba ashi asa a gabara. So da yawa zaka ga mutum yayi gizo yayi kura, amma da zai dantse da Allah akan wani abu sai Allah ya barantar da shi. Da Sa'ad bin Abi Waqqas yau yana da rai, ya kalli yanayi ko ba na ruwa ba ne, ya rantsi da Allah sai an yi ruwa, Allah ba zai kunyata shi ba sai an yi. Amma mutanen Iraq nan haka suka zo wajen Sayyidina Umar suka ce ko sallah bai iya ba. Wa yana sallah isha'i raka'a biyun farko ya karanta Fatiha da sura, to zai dan ja raka'a biyun ƙarshe zai karanta Fatiha ba sura a sirce. Wai dan me yasa yadda yake na ƙarshen batso na farkon ma ba zai dinga yi batso ba?
Aka zo wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya tambaye shi, yace na rantsi da Allah, irin sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita nake musu. Yace wallahi wannan shine abin da nake zato a wajen ka dama ya Aba Isa. Wanda Annabi ya koya mai sallah in bai iya ba, wani malami ne a duniya zai koya mai sallah ya iya? Yana Umar ya naɗa kwamiti, ya ce a je a binciko mai. Kwamitin da ya naɗo suka zo Iraki, duk inda suka bincika su ji an yabo na alheri. Sai da suka zo wata unguwa a wani masallaci, bayan sun gama bincike za su miƙe. Wani mutum ana ce masa alkunyarsa Aba Usama ya miƙe. Ya ce to a inda kuna tambaya ne tsakani da Allah, a Sa'ad yakan tura mutane yaƙi ya zuwa. Kuma in an je an samo abu, ya kamata ya yi adalci wajen rabu, a zalimi. Sannan don aka kawo hukunci tsakanin shi, rigima ta faru, wallahi sai ya yi son kai wajen hukunci. Sai shi ma ya ce wallahi la'adu wan nabi salasin, tunda ka faɗa abu uku a kaina, ni kuma zan yi addu'a uku a kanka. Ya ce Allahumma in kana abduka hada qamar ya'an wa sum'atan, Allah in wannan mutumin ya miƙe ne dan ya jiyar da mutane sharri a kaina, to Allah ka tsawaita rayuwar shi, sannan ka haɗa shi da mugun talauci, sannan ka gitto da shi zuwa ga fitina. Kuma duk kafin ya bar duniya duk wannan bala'in sai da ya gansu. To shi yasa tunda mutane ne, mutanen kirki ba sa iya musu, to da Allah ya tashi sai ya jarrabe su da irin su Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Yasa ran da ya je Iraki ya gama huɗu ba masallaci, ya ga ana ta hayaniya, yana ta kallon mutane, yana ta kallo, yana ta kallo. Sai da aka gama ya ce to na ga fa wasu kawuka sun nuna, lokacin girbiya kuma ni zan girbe su. Ba su gane ba. Ana gama ya ce ku kama wancan ku kashe shi, ku kama wancan ku kashe shi. Shi yasa Abdullahi dan Fodio ya faɗa yake cewa qad qila tuqdasu lil aqwami aqdiyatu bi qadari ma ahadasu khuzaka mizana. Akan fara wa mutane wato matsala ne gwargwadon abin da suka fara wa da kansu. Da haka khuzaka mizana. Shi yasa lokacin da farkon wannan al'ummar ya zamanto sun fi kowa kirki, sai ya zamanto ai shugabanninta Abubakar da Umar. Amma daga baya da mutane suka dawo mabiyan suka lalace, to aljaza'u min jinsil amal, sai Allah ya kawo kuma shugabanni daidai su, kamar yadda dai kake gani yana faruwa a yanzu. Kai da ganin wani shugaban kasan Allah ya turo shi ne a azabtar da ku. Wallahi to malam, in ba haka ba yaushe ana fama da abin da za a ci, kawai wani ya je ya uku da maciji ya ce wai kiwon maciji za a yi, wani macijin ya lafta ma sara, kai kana jin yunwa baka ci wancan maciji kuma ya lallabo ya lafta ma sara, kuma maganin macijin nan sai an sake ko hawa jirgi an tafi waje sannan a nemo maganin shi, aka ga bala'i ne. Ko wani ya je ya odar kwaɗi ya ce za a yi kiwon kwaɗi, kaga ai bala'i ne. Wani ya zo ya ɗauko kwangilar dasa fulawa a gari, ga fulawa na ƙugi a cikin ka, ana ta dasa fulawa a gari. To wannan yana ciki. To don haka da waɗannan matsalolin suka faru, kafin sai da namu aure ya bar duniya, ya naɗa ɗan shi akan matsalar shugabanci. Ita kanta wannan matsalar malaman sunna sun tattauna cewa abin da ya daidai ne ko ba daidai ba ne. Mu a aƙidar mu, Annabi Muhammad shi kaɗai ne wallahi bai yin kuskure. Shi yasa mu mun yarda cewa sahabbai suna yin saga'ir, suna yin kaba'ir, suna iya yin babban laifi sannan suna yin ƙarami. Bambancin mu da su, suna da hanyar samun tuba da mu ba mu da ita. Shi yasa ba wanda Allah ya ɗora wa aiki uku a cikin mutane, ya ɗora wa annabi aiki uku a kansu sai sahabbai. Ya ce wa annabi fa'afu anhu, in sun maka abu ka yafe musu. Duk abin da sahabi zai bai fita daga ɗan biyu, ko Allah ya mako annabi. To shi annabin tun kafin su mai Allah ya ce in sun maka ka yafe musu. Sannan na biyu, wastaghfir lahum, idan ni Allah suka yawa kai nake so ka nema in yafe musu. Sannan na uku Allah ya ce wa shawiruhum fil amr, ka kira su kuma ka dinga shawara da su cikin al'amura na ka ko na addini. Shi yasa kaga hadisa ta ifki da ta faru, hatta bacce Barira baiwa ce, sai da annabi ya kira ta yana neman shawara ta ya za a yi, ya za a yi. To shi yasa da Allah ya tashi zai rufe ƙofar tubar, sai ya fara da tashi dan ka ga ba za ta tashi ba.
Idan kana so ka tayar da ita, sai ka fara taso har ta babban mai gida Annabi Muhammad. Sai ya ce laqad taballahu, sai ya ce alal nabi, sai ya ce wal muhajirina wal ansar. Sai ya fara da annabin, sannan ya biyo da muhajir da ansar, dan ka gane yadda tashi ba za ta taso ba, to tasu ba za ta taso ba. In ka tayar da tasu, to sai ka taso da tashi. Wannan ita ce ka'ida. Al-Imam Husaini, bayan an yi wa Yazidu mubaya'a, mutanen Iraki suka dinga aiko masa da wasiƙu. Kadim Ahmad al-Ihsa'i an-Najafi yake cewa waja'alat al-kutub tatara 'ala al-Imam al-Husayn alayhi salam hatta mala'a minha. Wato aka dinga aikowa al-Imam Husaini wasiƙu, wannan na bin wata, wannan na bin wata. Yace wa kana akhiru kitabin qaddima ilayhi min ahli al-Kufa ma Hani bin Hani as-Subai wa Sa'id bin Abdullah al-Hanafi. Ƙarshen littafi, wasiƙa da aka aiko wa al-Imam Husaini daga Iraki, daga waɗannan mutanen Hani bin Hani da Sa'id bin Abdullah al-Hanafi. Fa fadahu, da ya buɗe ainihin wato wa qara'ahu, ya karanta abin da ke ciki, sai ga an sa bismillahir rahmanir rahim lil Husayn bin Ali min shi'ati abihi amirul mu'minina, zuwa ga Husaini dan Ali bin Abi Talib daga shi'ar baban shi. Amma ba'd, fa inna an-nasa yantazirunaka wala ra'aya lahum ila ghayrika, fal ajal al ajal. Saka ce to ka sani, mu fa nan mun riga mun tattaru, ba abin ba mu yadda da kowa ya zama shugaba ba sai kai. Ba mu da ra'ayi wajen wani in ba kai ba, da haka abin da muke so ka taso ka taho kawai. Wannan ya zo a cikin littafin Ashura a shafi na 85 da kuma wato littafin Tublimu Zahara a shafi na 141. Wannan littafin Shi'a ne. Da wayannan wasiƙu da suka yi yawa, adadin wasiƙun da aka aiko wa daga al'imamin Husaini sai da wasiƙa ta fi 20,000. Ya baro, ya taho Iraki, ya taho, ya tashi, ya ce zai tafi. Kafin ya tafi sai ya tura Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil shi ya fara mutuwa kafin ma al-Imam Husaini ya mutu. Amma me yasa ba sa magana akan kisan da aka yi Muslim bin Aqil? Saboda mu a gurinmu Muslim bin Aqil yana daga cikin ahlul baiti. Saboda ahlul baiti a wajenmu akwai Ali Ali, akwai Ali Abbas, akwai Ali Aqilu, sannan akwai Ali Jafar. Jafar yayan Sayyidi Ali ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma ya riga Sayyidina Ali mutuwa akan addinin musulmi. Iyalan Jafar a wajenmu mu ahlul baiti, haka iyalan Aqil. To Muslim dan Aqil ɗin nan shi Sayyidina Husaini ya fara turawa kafin ya je, tunda ba zamani ba ne yanzu na wayar salula da kayan sadarwa da kaga ka shiga bala'i ka turo ta ƙarƙashin ƙasa ka ce to wallahi a ɗauki mataki ba, kar ka ƙara so akwai matsala. Bai yiwa. Ya tashi ya tafi, ya je suka yaudare shi, suka fara kashe shi. Imam Husaini ya tashi, shi ma zai tafi Iraki. Lokacin da ya tashi zai tafi Iraki, al-Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya sama da sahabbai 20 sai da suka miƙe suka ce san ba su yadda ba, ba zai tafi ba. Cikin wannan sahaban akwai Abdullahi dan Abbas, ahlul baiti ne, amma a wajen su ba ahlul baiti ba. Sannan akwai Ibn Umar, akwai Abdullahi bin Zubair, abokin shi Abdullahi bin Zubair, tare suka ainihin wato taso. Qala lil Husayn aina tazhabu? Yaga al-Imam Husayn ya shirin fita, ce ina zaka? Yace tazhabu ila qaumin qatalu abaka. Yace yanzu mutanen da suka kashe babanka zaka tafi wajen su? Wa ta'anu akaka, sannan suka soki dan uwanka da wuka. Yace masa la tadhhab, kada ka tafi. Fa Abul Husayn illa an yakhruja. Al-Imam Husayn ya ce sai ya tafi. Wannan Abdullahi dan Zubairu ne yake faɗar wannan maganar ga abin da ya faru. Da haka ita Iraki dama gida ce ta yaudara. A ciki akwai Abi Sa'id al-Khudri, ya faɗi nashi maganganun. Sannan akwai Muhammad bin Ali bin Abi Talib, wanda ake ce masa Muhammad al-Hanafiya. Yana daga cikin amsar da Shi'a ba za su iya bamu ba, domin kun san an yi rigima akan ƴar Wanda bayani zai zo wataƙila ko gobe ko wani guri cikin karatuttukan da zamu. Wannan ɗan yana daga cikin ‘'ya'yan Ali bin Abi Talib, cikin baiwar da aka kamo ƙabilar Banu Hanifa aka ba Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ta haifi wannan ɗan. Cewa inna ahlal Kufa qad arafta qadara Muhammad al-Hanafiya. Lokacin da al-Imam Hussein ya niyyar zai fita, ya ce masa mutanen Kufa fa ka riga ka san yaudarar su, ka san yaudarar da suka yi bi abika wa akhika, ka san yaudarar da suka wa babanka da kuma ɗan uwanka. Wa inni khiftu an yakuna haluka ka hali man mada. Yace ina jin tsoron kada ka shiga halin irin halin da wanda suka gabace ka suka shiga, kar ka ji. Al-Imam Husaini ya ce sai ya ji. Wannan ya zo a cikin Al-Luhuf ibn Tawus a shafi na 39, da kuma littafin Ashura lil Ihsahi shafi na 115, da kuma Al-Majalis al-Fakhira li Abdul Husayn shafi na 75, da kuma littafin Muntahal Amal na Dusi a mujalladi na 4 shafi na 454, da kuma Ala Khutul Husayn a shafi na 90 da ainihin wato shida. Sannan daga ciki akwai wannan mawaƙin wanda ake ce masa Farazdaq, shi ma da zai fita sai da ya ce masa kadeji, ya ce sai ya ainihin wato ji. Sannan bayan da ya tashi, al'imam Husaini ya fita, shi Farazdaq ya ba shi shara, ya ce karkaji, ya ce ni daga cikin garin nake, na ga abin da ke faruwa a garin nan, ban so ne in zama ina daga cikin mutanen da Allah zai jarrabe ni na matsalarka. Ya ce mutanen nan fa wato zuciyarsu za ta yi da'awar tana tare da kai, amma fa takobinsu yana kanka, sai sun ɗora shi a kanka. Qulubuhum ma aka amma wasuyufuhum alayka. Haka ya ce ne, ya ce karkaje. To ka san abin da Bahaushe yake cewa kaddara ta riga ta yi ta riga fata. Bayan da al-Imam Husaini ya fito, ya haɗu da ainihin wato rundunar mutanen ainihin wato Kufa. Wa kana adadul ladina ma al-Husaini 72 Farisa. Adadin mutanen da ke tare da al-Imam Husaini mutum 72 ne mahaya dabbobi dokuna. Wajaishil Kufa 5000. Rundunar da ta fito daga Kufa ta kai mutum 5,000. Walamma tawafaqa al-fariqani qala al-Husaini lil jaysh Ibn Ziyad. Zaka ji waye Ibn Ziyad ɗin nan. Kullun zaka zo ku da wannan matsalar ba ma magana akan ta. Ba ruwan mu da ita saboda fitina ce. Amma da waje hakisan suke ga ahli sunna, sai wai ai ahli sunna ne suka kashe jikan annabi. Zaka zo ka ji mawqifin mu akan wanda ya kashe jikan annabi, kuma wannan Ibn Ziyad din zaka ji waye shi a tarihi. Kuma za mu faɗa maka wato Muhtar da ya kafa rinduna ta ɗaukar fansa akan wanda suka kashe al-Imam Husaini bayan an kashe shi, ka je ka bincika a tarihi. Ya ji ya ɗauki fansa akan Yazidu, ka je ka bincika. Saboda haka lokaci yayi da za ku daina yaudaran mutane. Yasa shi wancan ɗan shi'an daga cikin topic ɗin da za mu yi muƙabala da shi akan wannan matsalar akwai wa ya kashe Husaini. Kuma ku jira duk ran da za mu tattauna da shi bakin shi da bakin shi, ku ji me zai faɗa wa duniya akan wajen wanda suka kame al-Imam Husaini suka kashe shi. Yace raji'u anfusakum wa hasibuha. Yace ku yi tunani, ku yi makan ku hisabi. Hal yasluhu lakum qitalu misli? Al-Imam Husaini ya kalli wannan rundunar ya ce muku yanzu zai muku kyau a ce ku kashe irina, wa ana Ibnu binti nabiyikum, bayan kun san ni dan yar annabinku ne. Walaysa wato babu ala wajhil ard Ibnu binti nabiyin gai, babu wani dan yar annabi da kuka sani in dai Nana na Fatima ne a doron ƙasa banda ni. Yace wa qala wa qad qala rasulullahi li wa li akhi, bayan kun san annabi ya faɗa gare ni da kuma ɗan uwana, yace hadani sayyida shabab ahli janna. Yace kun san haka kuka fito da wannan rundunar a kaina. Wannan al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin kitabu Manaqib al-Hasan wal Husayn, hadisi mai lamba ta 3768, amma malamai sun ce da ifi ne, sai dai walakin wannan hadisin ya inganta ta ruwayar ainihin wato Huzaifa da kuma Sa'id da Abi Sa'id da wasansu, da haka hadisin ingantacce.
Inda aka kashe al-Imam Husaini. Al-Imam Husaini ya sauka Karbala. Abdulrazzaq Al-Muhsin Al-Muqrim yake cewa kana nuzuluhu fi Karbala fi sani min al-Muharram sana 61. Ya sauka a ainihin wato 2 ga watan al-Muharram a shekara ta 10 ta ainihin wato 61 na hijira. Wannan ya zo a littafin shi Maqtalul Husain lil Muqrim a shafi na 193. Abbas al-Qummi yace: i'lam, ka sani, anna hunaka ikhtilafun fil yawm alladhi warada fihi al-Imam al-Husayn alayhi salam ila Karbala. Yace akwai saɓani dangane da wurin da al-Imam Husayn ya isa Karbala. Yace amma wa asahhu al-aqwali huwa annahu wato qadima Karbala fi thani min al-Muharram al-haram min al-Muharram sana 61 min al-hijra. Amma yace mafi ingancin zance ya isa a 2 ga watan al-Muharram ne. Walamma intaha ilaiha qala, lokacin da ya je wannan wajen yace: masmu hadhihi al-ard, me sunan nan kasan? Da ya tambaya yace: me sunan nan kasan? Faqila lahu, sai aka ce masa Karbala. Faqala, sai al-Imam Hussein yace: Allahumma inni a'udhu bika min al-karbi wal bala'i. Dama sunan gurin kenan. Wannan shine malaman insha'i suke ce masa tarkibul masjid, a haɗa sunaye guda biyu ya zama sunan yanka na wuri, alkarbu wal bala. Dama sunan gurin kenan in baka sani ba, bakin ciki da bala'i shine Karbala. Shi yasa da aka tambaye shi me sunan nan kasan, me sunan nan, yace alkar, aka ce masa alkarbu Karbala, yace to Allah ka tsare ni daga bakin ciki da bala'i. Sunan gurin kenan. To wannan shine abin da ya ainihin wato faru. Waye kashe al-Imam Husaini? Akwai abin da ake cewa ash-shahidu yara ma la yaral ga'ib. Wanda kenan abu ya faru yana ganin abin da kai da baka nan baka san me ya faru. Yanzu wanda yake cikin hall ɗin nan aka yi karatu, idan aka tashi da wanda bai ma san an yi karatun nan ba, wa ya kamata a tambaya me ya faru a nan wajen? Saboda wanda yake ciki shine ash-shahid, wanda bai zo ba shine al-ga'ib. Da haka shi ash-shahidu yara ma la yaral ga'ib, yana ganin abin da wanda bai nan ba zai gani ba. To sanda aka yi kisan nan, ni bana nan, kai baka nan, wancan bai nan, dan haka da ni da kai al-ga'ibu ne. Amma al-Imamu Ali Zain al-Abidin, dan al-Imamu Husaini, shi yana wajen. Wa ya kamata a tambaya me ya faru? Shi shine ash-shahidu yara ma la yaral ga'ib. Bayan an kashe al-Imamu Husaini, daga baya ya koma Iraki. Da ya koma Iraki, mutanen Iraƙin suka taso ru aka yi kan shi. Shine yake cewa mutanen Iraƙin: ayyuhan nasu nashattakum billahi, ya ku mutane, ina haɗa ku da Allah. Hal ta'lamuna, kun san cewa annakum katabtum ila abi, ko kuka rubuta wasiƙu zuwa ga babana, wa khada'atumuhu, babana yazo kuka yaudare shi, wa ataytumuhu al-ahda wal mithaq wal bai'ata wa qataltumuhu wa khasaltumuhu. Babana kuka bashi alƙawari da bai'a cewa ya zo, babana yanzu kuka warbar da shi kuma kuka kashe shi. Wa yake ba da shaida wanda suka kashe baban shi? Ali Zain al-Abidin. Suwa suka kashe al-Imam Husaini? Wanda suka yi inviting din shi. A yanzu ba an gayyato ni nazo garin nan ba, yanzu abu ya taso, mutanen da suka gayyato ni ba haƙƙi bane akan sun abu ya taso su tsaya, sai abu ya taso kowa ya watsi. Ko na zo aka yi amfani da wannan suka gayyato ni aka kashe ni, suwa suka kashe ni? Da haka sai ya ce musu: fatabban lima qaddamtum li anfusikum, wallahi halaka ta tabbata gare ku saboda abin da kuka gabatar wa kanku, wa sau'atan li ra'ayikum, kuma irin wannan ra'ayin naku yayi muni. Yace musu: bi ayyati ainin, da wani ido ne, tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama idh yaqulu lakum, za ku kalli annabi lokacin da annabi zai ce muku a gaban Allah: qataltum itrati, kun kashe zuri'ata, wanta haqqun hurmati, kun keta mutunci na, dan haka falastum min ummati, ba kwa daga cikin al'ummar da kuka yarda da abin da nazo da shi daga gurin Allah. Yana yin wannan maganan, fartafa'at aswatun nisa'i bil buka'i min kulli nahiyati, sai sautin kuka kake ji na mata, ko ina kuka ake a garin.
Wa qala ba'dhum li ba'd, sashi ya ce wa sashi: halaktu wa ma ta'lamuna, kun sani da abin da kuka ainihin wato kun halaka da abin da kuka ainihin wato sani. Fa qala alaihi salam, sai al-imam Ali Zain al-Abidin ya ce: rahimallahu mar'an qabila nasihati. Halaktum, kun halaka, wa ma ta'lamuna, da abin da kuka sani da irin aikin da kuka yi. Sai ya ce Allah ka ji kan mutumin da ya karɓi nasihata, wa hafiza wasiyati fillahi wa rasulihi wa ahli baiti, kuma ya kiyaye wasiyar mu akan Allah da annabinsa da mutanen gidansa. Yace fa inna lana fi rasulillahi uswatun hasana, lalle mu muna da kyakkyawan abin koyi a cikin rayuwar Annabi Muhammad. Faqalu bi ajma'ihim, sai gabaki ɗayan mutanen da ke kuka a gurin suka ce: na hannu kulluna sami'una muti'una hafizuna li zimamika, muna jin ka, masu mi maka biyayya ne, masu kiyaye mutuncinka ne, gaira zahidina fika wala ragibina anka, mu ba masu gudun ka ba ne, ba masu kyamar ka ba ne. Wa murna bi amrika, ka ba mu umarni ko me kake so za yi. Yarhamukallah, Allah ya maka rahama. Ana faɗar wannan, fa inna harbun li harbika, wallahi duk wanda ya yaƙe ka sai mun yaƙe shi, wa silmun li salmika, wallahi sai mun zauna lafiya da duk wanda ya nemi zaman lafiya da kai. Suka ce lana akhuzanna Yazid, za mu je za mu kamo Yazid, wa nabra mimman zalamaka wa zalamana, mun barranta da wanda ya zalunce ka ya zalunce mu. Me ya ce musu? Yace musu, faqala alaihi salam, sai ya ce musu: hayhata hayhata ayyuhal gadara. Yace fau fau ya kuma wannan magana ya san yaudara za su shi ma ya ga yadda aka yi a babansa a mai shigo shigo ba zargi, sai ya zo a kada shi ya kasa fita su tsallake, kuma a yi amfani da shi a kai sa a baro. Shi yasa ya ce haihata haihata ayyuhal gadara, faufau ya kuma abuta yaudara, almakara kuma yaudaran maimaituwa ma. Ya ce hila bainakum wa baina shahawati anfusikum, ya ce a turiduna an ta'tu ilayya kama atitum aba'i min qablu. Wannan imam a wajen su fa kuma ma'asumi ne, magana shi daidai take da magana Allah da magana Annabi. Yace ni ma so kuke ku zo muku mai yadda kuka aka yi ma iyaye na jiya. Yace kalla wa rabbir raqisa, ya ce in suwa da Allah, wato wanda shine ubangijin da mata suke taka rawa, na rantsi, kalla wa rabbir raqisa, na rantsi da ubangijin mata masu taka rawa. Yace fa innal jahalam ma yandamir, ya ce raunin da aka yi min har yanzu bai warke ba. Yace qutila abibil amsi wa ahla baitihi wa ahlu baitihi ma'ahu, ya ce ina kallo a gabana aka kashe babana da mutanen gidan shi. Ya faɗi cewa ga wanda suka gayyace shi suka ci ya zo, kuma za ka ji da bakin al-Imam Husaini kafin ya bar duniya sai da ya addu'a suwa suka kashe shi zai faɗa. Wannan yana ciki. Wannan maganan ya zo cikin littafin wato al-Ihtijaj a mujalladi na 2 shafi na 32, da kuma Ibn Tawus a mujalladi na ainihin wato a shafi na 92, da kuma wato littafin Lawa'ijul Ashjan shafi na 158, da kuma littafin ainihin wato Muntahal Amal mujalladi na 1 shafi na 572, da kuma littattafai da dama daga cikin littattafan Shi'a. Ana nuna mun cewa lokaci yana tafiya. Ummu Kulsum binti Ali tana da maganganu da ta yi akan wanda suka kashe al-Imam Hussein. Zainab binti Ali ita ma tana da maganganu da ta yi, Allah ya ƙara mata yadda. Hussein Kaurani ɗaya daga cikin malaman Shi'a akwai maganganun da yana faɗa cewa wa najidu mawqifan akhar yadullu ala nifaqi ahli al-Kufa, mun samu wani matsayi da ke nuni akan munafincin mutanen Kufa. Ya ati Abdullah bin Hauza at-Tamimi yaqifu amama al-Husayn, yaqifu amama al-Imam al-Husayn alayhi salam wa yasihu. Yace sai ga wannan mutumin Abdullah bin Hauza at-Tamimi ya zo ya tsaya gaban al-Imam Husayn yana ihu, yana cewa afikum Husayn, a cikin ku akwai Husayn? Yace wa hada min ahli al-Kufa wa kana bil amsi min shi'ati Ali alayhi salam. Yace gashi nan wannan daga cikin ajiya fa da aka yi rikici tsakanin Muawiya da Sayyidi Ali, yana daga cikin ƴan shi'ar Sayyidi Ali. Amma sai gashi kuma da aka zo kisan al-Imam Husaini Shi ya tsaya gaban mutane yana ihu yana tambaya, a cikin ku akwai al-Imam Husaini? Yace wa min al-mumkin an yakuna min alladhina katabu lil imam aw min jama'ati Shams wa ghayrihi alladhina katabu thumma yaqulu ya Husain abshir bin nabi. Yace yana yiwa ma yana daga cikin jama'ar da suka rubuta wasiƙu zuwa ga al-Imam Husaini. Sannan kafin al-Imam Husaini ya mutu, sai da ya kalle shi saboda rashin mutunci, yace masa, ya Husaini, ina maka bishara da wuta. Ya faɗa mai wannan magana. Allah ya tsine mai albarka. To wannan ya zo a cikin littafin Rihabul Karbala a shafi na 61. To Murtada al-Mutahhiri yana da wayannan maganganun, Kazim al-Ihsani ma yana da su, Husain bin Ahmad al-Baraqi an-Najafi shi ma yana da irin wayannan maganganun da suke akan abin da ya shafi kashe al-Imam Hussein. Babu lokaci. Yanzu kafin Annabi ya bar duniya, sai da Annabi ya nuna al-Imam Hassan da al-Imam Hussein, ya ce Allahumma inni buhuma, Allah ina son wa'annan, Allah ka so wanda ya so su. Amma kun ji dan rashin mutunci yadda wasu suka kira shi kanshi al-Imam Hassan din, an soke shi da wuka, an ji mai ciwo, an mai kaza. Yaudara ce dama a nan Iraki sun riga sun saba ta. Sahabbai, abin da ya fito daga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da bambanci da kowane irin abu. Ba ƙauye ne fa yake zuwa da ɗan da annabi yana da taguwa, duk in aka yi musabaka aka yi na tsiri ta take zuwa na ɗaya. Ranar nan wani ba ƙauye ya zo da wani ɗan da ƙurƙushin raƙumi irin da kama ka ga gayya ɗin nan. Budari gida ake rena kula je kure manya. Aka yi tsere, wannan ɗan da ƙurƙushin raƙuman da sahabbai ke rena sai ya zo ya tsere wannan taguwar. Sahabbai da suka ga an tsere wannan taguwar, duka babu wanda hankalinsa bai tashi ba. Saboda kawai kishi, wannan taguwar ai daga gidan Annabi ta fito, dan me za a tsere mata? Da sahabbai suka ga hankalin Annabi, da Annabi ya ga hankalin sahabbai ya tashi, sai ya ce musu, ku yi haƙuri, haqqun ala Allah Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'a. Haƙƙi ne akan Allah duk wani abu da ya dagu, akwai lokacin da daga nan sai dai yi ƙasa kuma. To suwaye suka kama al-Imam Hussein hannu da hannu suka kashe shi? Abin da ya shahara a cikin littattafan sira da tarajum, annal ladhi bashara qatl al-Husayn rajulan, wanda suka kama al-Imam Hussein suka kashe hannu da hannu mutane ne guda biyu. Akwai Sinan bin Anas an-Nakhai, wataƙila wani in bayo ba bai taɓa jin sunan ba. Shine tambayar da muke, dan mai kisan ya shahara amma makisan ba su shahara ba? Sinan bin Anas an-Nakhai, wannan shine mutum na farko. Sannan wa Shamr bin Zuljawshan, wannan shine mutum na biyu. Wayannan mutanen su suka kama jikan Annabi Muhammad, suka kwantar da hannu da hannu suka kashe shi. Wanda kuma ya jibinci girman abin shine Ubaidullah bin Ziyad. Wa Ubaidullah wa Shamra kana min shi'ati Ali. Da Ubaidullah ɗin nan da yasa ya shugabanci abin, da Shamr ɗin nan, duka fa a baya ‘yan shi'an Sayyidi Ali ne. Shi yasa kuka ga kisan ya shahara, amma makisan ba su ne ba, domin natijar sakamakon idan makisan suka shahara cikin mutane, to dole ko shi ana so ko ba sa so, dole su ɗauki nauyin kisan jikan Annabi Muhammad. Ko suna so ko ba sa so. Wannan ya zo a cikin wato Shamr bin Zuljawshan, qala an-Namazi ash-Shahrudi an Shamr, yace wa kana yawm Siffin fi jaysh amir al-mu'minin alaihi salam. Yace a ranar da aka yaƙi Siffin yana cikin rundunar Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Ya kawo Arjal Tusi a shafi na 55, tarjama 54, tarjama ta ainihin wato 120, bugun ainihin wato Alhaidariya Annajab, wanda suka buga wannan littafin a miladiya shekara 1960 da ainihin wato ɗaya, ta haƙiƙi na Muhammad Sadiq Bahar al-Ulum. Sannan shi ma haka wannan mutumin shi ma Ubaidullahi wato Shamru shine wanda Rijalul Tusi ya ambata, sannan Ubaidullahi bin Ziyad shine Tusi ya ambata, sannan shi Shamru bin Zuljawshan shine ya kawo a cikin Mustadrakat Ulumir Rijal al-Hadithi lil Allama Aliyu An-Namasi Ash-Shahrudi, wanda mu'assasatu Nashrul Islam ta buga a Qum a shekara ta wato hijira na da 1425, shekara na ainihin wato aka buga wannan a tarjama ta 6899. Wayannan mutanen su suka kama al-Imam Hussein suka kashe hannu da hannu. Ga kuma wanda ya jibinci girman abu. Amma dan me yasa sunan su bai shahara ba wajen makisan? Saboda da ka koma littattafan tarihi za a faɗa maka kafin matsalar ta faru ai suna daga cikin mutanen da suke cewa su magoya bayan Ali bin Abi Talib ɗan shi'a shi. To shi yasa sai kaga kisan ya shahara amma makisan ba su yi ba su shahara ba. Ya tabbata a cikin Maqtal Hussein na Muqarram ya ce al-Imam Hussein kafin ya rasu ya ce inna haula ya akhafu, su wa'incan mutanen na Sham, yana nufin Yazidu, kawai tsoro suke bawa da rundunarsu amma ba su da niyyar ɗaukan mataki a kanmu. Yace wa hadhihi kutub ahli al-Kufa wa hum qatili, ya ce ga wasiƙun da mutanen Kufa suka aiko mu kuma su suka kashe. In ji wa al-Imam Hussein. Al-Imam Hussein kafin ya rasu sai da ya ce Allahumma hukum bainana, Allah kai hukunci tsakanin mu baina qaumin da auna liyansuruna fa qataluna. Allah kai hukunci tsakanina da mutanen da suka kira mu suka ce mu zo za mu su taimake mu kuma muka zo suka kashe mu. Ana nuna cewa lokaci yayi, magana ta ƙarshe da zan karanta tana da muhimmanci. Al-Imam al-Qahtani ya faɗa a cikin nuniyarsa yana cewa wal wailu lirrakabil ladina sa'au ila Usman fastam'u ala al-isyan. Sai ya ce wailul liman qatala al-Husayn fa innahu qad ba'a min maulahu bil khusran. Narkon bala'i ya tabbata ga duk wanda ya kashe al-Imam Husaini, ya dawo da tabewa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Magana ta ƙarshe da zan karanta ita ce magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine mawqifin Ahlus sunna dangane da wanda suka kashe al-Imam Husaini, Allah ya ƙara masa yadda. Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wa amma man qatala al-Husaina, ya ce duk mutumin da ya kashe Husaini, aw a'ana ala qatlihi, ko ya taimaka akan kisan Husaini, aw radiya bizalika, ko ya yadda da kisan da aka yi ma Husaini, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'ina. Wannan shi Ibn Taymiyyah nan fa, amma duk da haka bai halasta mai nasu, ya ce tsinuwar Allah da ta mala'iku ya ce ta tabbata akan shi. Yace la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan, Allah ba zai karɓi farillarsa ba ko nafilarsa. Kana yake cewa fa ma tuhibbu, wani ya mai tambaya. Sannan Ibnu Taymiyya ya ƙara yin wata magana mai tsada, babu lokaci, ana nuna mun cewa lokaci yana ainihin wato hararar hararar mu. Dan haka daga ƙarshe Yazidu dan Muawiya sarki ne daga cikin sarakuna na musulunci, yana da daidai yana da kusakure da yi a matsayinsa na mai mulki. Shi yasa a duk littattafan sunna da zaka yi karatu haka gama baka ganin wani hadisi a ce maka an ruwaito daga wa, kana gani? Baka gani, saboda gayarsa sarki ne daga cikin sarakuna na musulunci. Wasu sun ɗauka cewa kafiri ne, murtaddi ne, ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Wasu sun ɗauka cewa a'a, salihin bawa ne, daidai yake da raguwar sahabbai. Da wanda suka ɗauki wancan da wanda suka ɗauki wannan duka sun yi kuskure. Mawƙifi shine na tsakiya, saboda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan. Yazidu sarki ne daga cikin sarakuna na musulunci, yana da daidai yana da kusakure. To ka'ida na da Allah ya faɗi cewa wala yajrimannakum shana'anu qawmin alami, ka kaddara ma ba musulmi ba ne, yana da buƙatar a yi masa wa adalci. To ku kawo da inda aka yi shi yana Sham, yana Iraki, wannan ya zo ya kashe ainihin wato al'imamu Husaini. Yanzu mun faɗi wanda suka kama shi hannu da hannu da wanda suka ɗauki nauyin abin, da sai ka kawo yadda aka yi. Kuma ga shi al'imamu Husaini ya magana cewa mutanen da suka kira shi ya zo su suka kashe shi. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi matsala da tadlisi da rufa-rufa da su shi'a suke yi. Shi yasa muke fitowa da mutane duniya yanzu abin da yake faruwa. Sannan abu na ƙarshe, ba al'imamu Husaini kaɗai aka kashe ba. Cikin waɗanda aka kashe a Karbala, na zo da littafin Ma'alimul Madrasatain. Wanda ya fara mutuwa shine Abubakar ɗan Sayyidina Ali.
Da ya mutu ne sannan sun mataqaddama Umar. Da ya mutu sannan sun mataqaddama Usman. Ali bin Abi Talib yana da ‘'ya'ya Abubakar da Umar da Usman. Kai ba ma wannan ba, yana da Abubakar al-Akbar, yana da Abubakar al-Asgar. To dan mai ba kwa faɗawa duniya cewa yanzu wani bayan ya shiga shi a bayan sunan shi Abubakar ne sai canza? Saboda ƙin Sayyidina Abubakar. To saboda haka ana nuna lokaci yayi. Abubuwa da dama akwai su a ƙarƙashin wannan maudu'i. Abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine wato ga biki da saka ƙirƙira. Wannan karatun ya kamata a ce lokacin ya fi haka, dan da watakila akwai masu cewa a ci gaban da yana ganin anya suna da mata kuwa. An gane? Magana ta ƙarshe, mu ahli sunna muna iya ƙoƙarin mu tsaya mawqifin da shari'a ta tsayar da mu ne. Kun ga sun zo sun kirkiri ranar bakin ciki akan mutuwan wa bayan kashe al-Imam Hussein, sai aka zo aka kirkiri wannan bid'a. Ba ta addinin musulunci, babu ita. Da aka zo mu mun faɗa inda za mu ware ranar bakin ciki, to wanda za mu farawa shine babban mai gida Annabi Muhammad. Dan Annabi ya faɗa, kun ga duk musibar da ta sami al'umman musulmi ta hanyar kisan al-Imam Hussein, na rantse da Allah ba ta kai ranar da Annabi ya bar duniya koma zuwa ga Allah ba. Shi yasa ya ce in musiba ta afka maka, ka tuna ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Ba yanzu mun yi magana mun ce Umar kashe shi aka yi ba? To mun gama da Annabi sai a zo a ware ranar bakin cikin mutuwa sai na Umar kuma. In an gama da Umar sai a zo mutuwa wa Usman. Sannan sai a zo kan Sayyidina wa Ali. To in aka ci gaba da wannan bikin, duk wanda aka kashe a buɗe man rana. To haka Malam Jafar da Albani sai an buɗe ranar mutuwar su. Ba haka bane? To ba yadda za ka zo ka sabanta mutane wata rana ka ce ai wani rana bakin cikin ka kisan wa ya saka? Kawai fastakim kama umirta. To da haka ƴan uwa na ta mun ishara lokaci yayi. Allah ya ƙari wannan gari na Jos da albarka, wanda suke ƙoƙari gurin su ciyar da addini, Allah ya ciyar da rayuwarsu gaba. Amma gaskiyar magana akwai amana, akwai nauyi akan malamai. Matsala ta Shi'a matsala ce duk abin da zaka karantar da mutane na addini da aƙida, wallahi in baka karantar da mutane munin hatsarin wannan aƙidar ba, akwai aiki a kanka. Kuma kun ga wayannan wayanda ba musulmi ba da kuke samun saɓani da su, na rantse da Allah duk ran da kuka yi sakaci Shi'a ta samu dama a kanku, wallahi sai kun kwammace gara wayannan mutanen da kuka saba a addini su samu dama a kanku. Yanzu na san wasu jiya suna kallon bidiyon da yake yawo a Mosul. Duk ran da ɗan Shi'a ya samu dama a kanka, irin kisan da Kirista ko Bayahude ba zai ma ba ba. Saboda haka kakka ɗauka matsalan ko ta wasa ce, ba ta wasa ba ce. Da haka ina kira zuwa ga ‘'yan uwa na ɗaliban ilimi, akwai amana a kanmu, Allah kuma zai tambaye mu. Wajibi ne mu tashi mu karantar da mutane munin wannan aƙidar. Za a yi rigima, za a yi ɗauki ba daɗi, za a je a dawo, amma duk a je a dawo wal aqibatu lil muttaqina. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu lada, wannan kuma ne kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da Allah a yi haƙuri a zauna. A ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kira Fadilatul Doktor Nadif Yunus da zo ya ɗan ce mana kalma ɗaya ko biyu, insha Allah. Falyatafaddal Shaykh.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
صلى الله على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lallai ina amfani da wannan dama bayan kaddamar da godiya ga Ubangiji Allah madaukakin sarki wanda ya tara mu a wannan guri domin sauraron wannan lacca mai girma. Muna fata Allah ya ƙara mana ni'imarsa. Sannan yana ƙara amfani da wannan dama na godewa ɗan uwa Asadu Sunna, wato zakin sunna. Kuma duk wanda ya ji wannan muhadarar da gaskiya sun cewa zaki ne na sunna, ba akan shi'a kawai ba, akan dukkan yan bid'a baki ɗaya. Muna fata Allah ya barka da bashi kariyarsa. Sannan kuma ina mana maraba yan uwa mazauna garin da su baki ɗaya. Wannan lacca da muka saurara, Allah ya sa mun saurara da kunnen basira kuma za mu yi aiki da shi. Tariki da zan yi ba mamaki cikin kalmomi na guda biyu. Abu na farko, malam ya nuna mana cewa wannan rayuwa da muke ciki a ƙarshe wannan zamani, addinin musulunci yana cikin rudani, kuma shubuhohi daban-daban suna shigowa cikin addinin musulunci don kawar da mutane daga hanya. To babu shakka abin da nake so na akkadawa yan uwa a nan shine addinin musulunci addini ne na tsaka-tsaki, addini ne wanda yake tsakiya, babu sassauci, babu azarbabiya. Duk yadda shubha ta yaɗu, duk yadda mutane suka shiga cikin ɗimuwa, to ka zaɓi ainihin kasancewa a tsakiya na komai da komai. Wannan shine usulubin Alƙur'ani mai girma. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana min bayna dhalika qawama. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Kenan wannan al'umma ɗin a wajen tattalin arziki ne, a wajen aƙida ne, a wajen mu'amala ne, a wajen ibada ne, a wajen suluk da akhlaq ne, duka baki da tana tsaka-tsaki, babu wuce gona da iri kuma babu sassauci. Kuma shi yasa za ku tarar cewa aƙidar Shi'a, musamman abin da ya shafi Ali radiyallahu anhu, mutane sun kasu kashi biyu. Kashi na farko sun wuce gona da iri, su ne suwa? Su Shi'a, ko ka ce Ithna Ashiriya, ko ka ce Rawafid da dai sauransu. Sun wuce gona da iri har sun kai shi matsayin Allah subhanahu wata'ala, sun kai Hussein ibn Ali matsayin Allah subhanahu wata'ala. Yayin da kuma za ka samu ɗayan ɓangaren su da annawasib, waɗanda kwata-kwata ba sa ga maciji da Ahlul Baiti, musamman Ali radiyallahu anhu. Suna zagin sa, suna riƙan ranar Ashura ranar murna, ranar cika ciki, ko ba haka ba? To al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala yake cewa wa'arif aliyan ayyama irfani la tantaqishu wa la tazid fi qadrihi فعليه تصلى النار طائفتان إحداهما لا ترتضيه خليفة وتنصه الأخرى إلها ثاني. Saboda haka kai baka nan baka can. Ali ibn Abi Talib sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ne dan adam, yana iya fada cikin kuskure, kuma yana da manaqib da yawa a cikin addinin musulunci. Wannan shine abin da ya shafi shubuhohi da sauransu. Malam yayi magana akan abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin yadda waɗannan mutane suke sakin bakinsu suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, including matan gidansa da 'ya'yansa.
Sannan kuma abin da ya kamata a matsayinka na musulmi ka kasance, muna da Alkur'ani mai girma, bai wadatar da mu ba? Muna da Alkur'ani mai girma. Ko da iliminka ya yi kaɗan, ba ka iya shiga cikin hadisai, ba ka iya shiga cikin littattafan tarihi, domin yana daga cikin inda muke da ainihin naƙasu mai yawa. Duk inda ka samu ɗan Shi'a za ka same shi ya goge akan tarihi na ƙarya, amma sanin tarihi na ƙarya. A shekara kaza sai maka kotun shekara kaza da kaza da kaza, an yi kaza da kaza, amma ka ce ya karanta ma Alƙur'ani mai girma, wallahi ba zai iya ba. Wallahi ni na zauna da shugabansu na Zaria, shugabansu na Zaria. Ina tunawa a 1992 mun aikin haji tare da shi, a 1993 mun aikin haji tare da shi. Mu muke karɓansa, muke da masaukinsa a Makka da Madina a wannan lokaci. Mu muke kulawa da shi har ya dawo daga aikin hajjinsa. Ina tuna lokacin da muka zauna da shi a wani masallaci, Masjidu Khaif, yana karatu Alkur'ani, wallahi bai iya karatu ba. Shugabansu na Najeriya baki ɗaya, wallahi tallahi. Ka ce mishi ya ja maka aya ta Alkur'ani mai girma mai da kyau daga farko zuwa ƙarshe, wallahi bai sa ba. Ba su san Qur'ani ba, ba su san hadisi ba, amma sun san tarihi. Ta saboda haka mu muna da Qur'ani. Idan suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tashin hankali ne kawai zaka samu ba, ba wai wato zaka fusata ne kai emotionally ba, ba faɗa zaka yi ba. Abin da ake buƙata shine ilimi da karatu. Ba a kawo da shubha da faɗa, amma ana kawo da shubha da ilimi. Muna da Alqur'ani. Alqur'ani ne ya magana akan sahabbai gurare da yawa cikin Alqur'ani. A Ali Imran ai magana su ko? Thumma taba alaihi wala qad afa anhu. Afwan, lokacin da suka yi kuskure a filin Uhud, bayan an gama maka bayani wannan abin baki da sai aka ce maka wala qad afa anhu. Malam ya ja mana aya da su, fa'afu anhu wastaghfir lahum washawirhum fil amr. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Har zuwa ƙarshe. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم. Har zuwa وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Ka gangara har zuwa can ƙasa. Muhammadu Rasulullah والذين معه. Su wane ne الذين معه? Duk tafsirin da ka sani na duniya baki ɗaya ka je ka leka. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu. Su wane ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To Allah ya sifanta su. Ashidda'u 'ala al-kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, simahum fi wujuhihim min athari sujud, dhalika mathaluhum fi at-Tawrah. Fi at-Tawrah, a cikin at-Taura ma akwai sifofin. Wa mathaluhum fil Injili, a cikin Bible ga bayaninsu, kazar'i akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Dan Allah, akwai irin sifantawa da kake so kuma da kuma irin yabo na duniya da aka yi wa sabon da ya fi wannan? To wannan ya ishe ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk da dai lokaci ya tafi, amma yanzu insha Allah zan kira Fadilatu Sheikh Munir Ilyas, shi ma mu ji kalma ɗaya ko biyu daga bakin shi insha Allah. So, bismillah. Kuma akwai wasu littocin da zai a cikin garin Jos insha Allah. Amma kafin mu sanar, zan so dan uwa Malam Murtaza Abu Ibrahim ya zo ya dan ba mu takaitacce a minti 2 kacal wane ne Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Malam.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka nema in yi takaitaccen bayani game da tarihin ɗan uwa al'akh Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda alkunyarsa shine Abu Ihsan, wanda an haife shi a Tudun Wada cikin garin Kaduna, kuma ya yi karatun allo a jihohin Zamfara da Kano. Sa'annan ya yi karatun ilimi na fannukan addini a garuruwan Kaduna, Kano da Yawuri da take cikin Kebbi kenan. Ya yi karatun boko a garin Kaduna. Malaman shi sun haɗa da Malam Yahya As-Salafi Kaduna, sai malami na biyu wanda mun yi tarayya da shi a cikin wannan a ƙarƙashin wannan malamin shine Malam Abubakar Saminaka, wanda mun haɗu da shi a Sudan. Gaskiya bi kulli saraha, wato na jima ni dai ban ga malami da yake da juriya ta karatu. Wallahi muna karatu a jami'a, amma za mu zauna bawan Allah nan daga safiya har zuwa magriba, wallahi in ba sallah ko cin abinci ba ba zai motsa ba. Karatu kawai yake ba wa ɗalibai. Za ka zo ka ga ɗaliban jami'a fa sun taru sun kewaye shi ba a gani shi. Tsakanin ɗaliban Najeriya, Nijar, Ghana wanda suke jin yaren Hausa, yana musu karatu ɓangarori daban-daban. Kuma har yanzu a Yawurin abin da yake kenan. Na kira malami su basa da sunna lokacin da za a gabatar da wannan muhadarar, neman gabatar da wannan muhadarar a lokacin yana gaban shi. Allah ya saka mushi da alkhairi ya wata irinsu. Sannan akwai Malam Bashir As-Salafi, shi ma a garin Kaduna da sauransu. Sannan Malam Musa Asadus Sunnah yana da mata biyu da yara guda uku. Allah ya raya su ya kawo masu yawa masu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a taƙaice dai mun ji waye malam a takaicen takaitawa kenan. Daga ƙarshe kuma kafin mu karkare insha Allah muna so mu sanar da ƴan uwa akwai yadda duniya ta ci gaba yanzu, yawancin karatuttuka ana samun su a zaurukan WhatsApp. To shi ma malam ba a bar shi a baya ba, akwai zauren da yake da suna Tafarkin Magabata, wanda malam ne ya buɗe wannan ainihin wato zaure ga wanda suke buƙatar a sa su a wannan zauren don su dinga samun karatuttukan malam a duk inda ya gabatar da su cikin Najeriya ko wajen Najeriya. Ga lamba kama haka wacce za su ɗauka sai su yi magana da mai lamban, admin kenan na zauren, 080 9353 9636, 080 9353 9636.
A yanzu nan ina ganin ko da aka zan fara karatu an ga ina ta buge-bugen waya. To a matata ce take naƙuda, kuma ‘ya'ya guda biyu ta haifa, kuma duka maza ne. Na haka tun da maza ne, ɗaya dama kowa ya san Alhassanu ne, ɗaya Alhussaini ne.
Kun ga cikin hikimar Allah da iko irin na Ubangiji. A jama'a, minti 2 kacal da suka wuce aka ce 'ya'yan malam uku. Bayan minti 2 'ya'yan malam sun zama biyar. Alhamdulillah. Banda wannan lambar da muka bayar na Tafarkin Magabata, kuma akwai wata lamba ita ma wadda malam yana karɓan tambayoyi. Duk abin da ya shiga maka duhu, ko ma na yan shi'a ne ko ma na dai aƙida ne ko wani iri ne, ita wannan lambar ba a kiran malam, ko ka yi text ko ka yi WhatsApp kawai. Ita kuma ga ta nan 080 2328 8069, 2328 8069. Allah ya samu dace. Daga ƙarshe kuma kafin mu karkare insha Allah muna sanar da 'yan uwa cewa gobe ƙarfe 4:30 insha Allah malam zai fara wata daura a cikin masallacin Albayan. Akwai littattafan da malam ya zo da su, yana so a yi ƙoƙari da ɗalibai a sauke su. Ƙarfe 4:30 gobe za a yi.
Jibi ma ƙarfe 4:30 na yamma, ba mu san kuma zuwa Litinin ba wataƙila ko za a ci gaba. Bayan haka kuma yanzu ana sanar da ni daurar da malam zai gabatar, akwai takardar dauran da za a gabatar, duk wanda yake da buƙata sai tanadi ₦300 gobe zai je wajen dauran. Dauran kuma ina ga kamar da sanarwa ta gabata maza da mata ne. Yawa, daurar ta maza da mata ne, ₦300 kuɗin takardar dauran. Gobe kuma insha Allah karatun da aka sanar za mu yi a masallacin Albayan da safe, saboda wasu 'yan uzurrurruka an ɗage wannan karatun. Amma karatun dare insha Allah za a yi karatu a Masjid Makka wanda yake Congo Junction, ƙarfe 8 zuwa 8:30 za a fara karatun. Sai shi ma ban ji an karasa ba. Yawo dan uwa. To gobe dai insha Allah karatun ƙarfe 8 na dare zuwa 8:30 za a fara. Na san ba wanda ya koshi da karatukan da malam ya zo da su. To gobe kuma insha Allah za ku ji wani sabon kuma maudu'i da malam zai ɗauka. Bayan haka kuma, ko kuma a ɗaura akan na yau ɗin. Bayan haka kuma ranar Lahadi ga mutanen da suke wajen garin Jos, wato gefen Jos South Ukur kenan, insha Allah an shirya muhadarar da malam zai gabatar ta mata a garin Ukur ranar Lahadi ƙarfe 10 zuwa 11 na safe za a fara. Sai kuma ranar Lahadin da yamma ƙarfe 4:30 za a ci gaba da daura. Ranar Lahadin da daddare bayan sallan magriba kuma malam zai gabatar da muhadara a masallacin AS Muhammad da ke anguwar Rogo. Bisa dalilin wannan muhadara da malam zai gabatar ranar Lahadi da daddare, majalisin karatun Riyadus Salihin wanda ake karanta littafin Al-Lu'lu' wal Marjan, shi kuma an ɗage karatu wannan satin, babu karatu sai sati na sama. Kuma ina so na roƙi, duk da ba mu shawara da 'yan majalisin karatun ba, karatun Arba'unan Nawawi da ake gabatarwa, tunda na ga Dr. Danjuma yana nan, ina ga shi ma za mu roƙi alfarman malam a ɗaga mana karatun, duk da wancan satin ba a yi ba na ranar Lahadi, saboda mu samu mu halarci wannan karatu da malam zai gabatar. Amma dai ba a tabbatar da haka ba, sai yan kwamitin sun tsaye da magana insha Allah. Wannan kenan, ranar Lahadi akwai karatu da daddare a masallacin AS. Daga ƙarshe kuma zan so in gayyaci shi wato ainihin babanmu, jagoranmu, a Sheikh Ismail Abdallah Amfer. Karatu ranar Lahadi akwai muhadarar da za a gabatar da safe a Kukur na mata da safe, sai kuma muhadarar da za a gabatar a